Sunana Hadizatul Kubra, mahaifiyar Murjanatu Ibrahim Kunya. Ni ce nan mahaifiyar Murja, ‘'yata an kai ta asibiti, an ce ane mata magani. Na ji na ɗauka na yadda an kai ta asibiti.
Wani asibitin ne?
Asibitin Nasarawa. Sai jiya abin da ya taso, sai aka yi mun waya aka ce in maza maza in zo, tana kuka da ranta za a kashe mun ma ita a taƙaice. A guje na je asibitin Dawanau, na tadda ita tana kuka, ni ina kuka, ita tana kuka, muka rungumi juna. Na ce ni kuma ba na buƙatar a yi wa 'yata alluran mahaukata, don kwa 'yata ba mahaukaciya ba ce.
Su suka ce za su yi mata alluran mahaukata?
Na ce musu wai wannan asibitin na ina ne? Ji nake asibitin mahaukata ne aka ce. Ina ce to me dalilin za a kawo min 'yata a yi min alluran mahaukata?
Ba kya ganin misali wannan abin da take watakila za su iya cewa ko da akwai dan wani abu?
Sun tambaya, na ce 'yata ba ta da komai, 'yata lafiyar talau, ita dama tun tana ƙuruciya ta haka ta taso da barkwancinta, kuma haka take barkwancinta. Mun ji kishin kishin a nan asibitin suna cewa Murja ba ta da uwa, ba ta da uba.
A wani asibitin?
Asibitin Nasarawa. To ga mu da uwarta da ubanta, ga ni ma ina kusa da abata, saboda haka babanta ne ba shi da lafiya, da yana da lafiya shi ma da sai ya zo. An ce mu iyayenta sun mutu, gwara aka ta yi mata allura. To muna nan daram dam, ubanta ma iya nan larura ce ta same shi, ba shi da lafiya. Kuma Allah ne yake taimakon mu, yarinyar nan ita ce gatan mu, ita take ɗaukar mahaifinta ta kai shi asibiti ta dawo da shi. Mahaifin nata gashi nan yana gida ba shi da lafiya, an bar shi da tunani. To saboda haka muna neman gwamnati ta taimaka mana akan al'amuran nan, ta duba ta gani, saboda ba komai ba ma ka taimaki ubanta da ba shi da lafiya. Muna neman taimakon Allah da Annabi da taimakon ka. Wannan allura da na najirje na ce ba za a yi mata ba, na san dan a hallaka min ita, a kashe min ita, abin da ake so kenan a kashe ta a Kano. Allah kuma bai ba su sa'a ba, kuma ban yadda.